Ce vendredi, le Premier ministre Ali Mahaman Lamine Zeine a officiellement installé le comité chargé de réfléchir à la réouverture de la frontière avec le Bénin. Cette équipe stratégique réunit des figures clés du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, dont le ministre d'État, ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique et de l'Administration du territoire, le général de
Wannan kwamite da kuka gani wani équipe ne wanda aka haɗa ƙarƙashin jagorancin Premier Ministre Ali Muhammad Lamine Zeine, chef de gouvernement, da shi da ministan cikin gida Général de Division Tumba Abubakar da sauran makarabai na CNSP. Kwamite wannan an shirya shi ne akan ba da délai na kwana 15 wanda za a zo a buɗe iyaka ta Benin da ƙasar Nijar tare da sharuɗoɗi kala-kala wanda za a gindayawa. Su ma dai can ƙasar Benin za su haɗa nasu kwamite wanda za a zo baki wannan frontière a buɗe ta. Wanda buɗe wannan frontière, iyaka ta ƙasar Benin da Nijar, za ta kawo muna zurga-zurga na yau da gobe, kuma za ta kawo bunƙasa arziki da kasuwanci wanda tsakanin Benin da ƙasar Nijar. Wanda mutanenmu waɗanda suke hitowa daga ƙasashen waje kamar su Cote d'Ivoire, su Ghana da sauran ƙasashen waje har su Mali, kun san duka hanya ga ake biyowa ta Benin, da abin da ya shahi Burkina duka hanya ta Benin ake biyowa, da Senegal da sauransu duka hanya ta Benin. Sannan buɗe wannan iyaka, kun san kayan ƙasar Najeriya na arewacin Najeriya waɗanda suna zuba kuɗi da dama a cikin ƙasar Nijar wajen abin da ya shahi district kama harkar dédouanement, saboda kayan Najeriya yawanci ta Gaya suke hitowa, sai su biyo ta Nijar, sai su shiga ta arewacin Najeriya. Wanda buɗe wannan iyaka zai kawo kasuwanci zurga-zurga, kuma zai kawo matasa aiki yi waɗanda suke zuwa ƙasar Benin su ɗauko kaya su zaka cikin ƙasar Nijar su saida. Sannan mutane suke shiga da kaya daga Nijar su tai ƙasar Benin su saida. Fatanmu shine Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar da 'yan uwanmu 'yan ƙasashenmu na Afirka duka baki ɗaya. 'Yan Nijar duk inda muke faɗin duniya, Allah ya ba mu abin da muke nema mai albarka. Sherin komi ƙanƙanta shi, Allah ya nisanta mu da shi. Waɗanda Allah ya hore ma dukiya, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara kare dukiyarku da ƙarfafa muku gwiwa bisa dukiyarku da Allah ya baku. Waɗanda ba su da, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya buɗa musu ƙofofin samu su ma. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar duk inda muke cikin duniya, diaspora da ko ina faɗin duniya. Ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ƙara azata bisa ga maƙiya. Shugabannin ƙasarmu masu albarka na CNSP, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙarfafa muku gwiwa, Allah ya kare ku da ku da gouvernement ɗinku. Malumma a ci gaba da alƙunutu, Allah ya kare mu na ƙasarmu ta Nijar, ya ba mu zaman lafiya.